Rayuwa ta ce, ga shiri kan zance. Rayuwa ta ce daga studiyon Gera.
Masu kallo da saurare, assalamu alaikum, barkanmu da warhaka. Sannunmu da sake kasancewa da ku a cikin shirinmu na Rayuwa Ta Ce, wanda Gerawa Studio take gabatar muku da shi, wanda za ku kasance da ni Hafsat Faruk Turaki a cikin wannan shiri. To yau dai muna tare da babban jarumi, ko in ce ɗan gwagwarmaya a harkar online, wato King of Digital Wealth. Ranka ya daɗe, masu kallo da sauraro, za ka so ka introducing kanka da kanka.
To, jama'a, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Duk wanda ya ga fuska na, inda yana harkar online, ya riga ya san ni. So duk da dai cewa akwai wanda su sababbi ne a wanda suke sha'awar irin wannan harkokin namu, suna son su ji cikakken sunana da kuma cikakken bayani na. Ni dai sunana Habib, wanda aka fi sani da King of Digital Web, wasu kuma sun sani da King of Date. Wannan shine sunana a ɗan taƙaice.
To kamar da yadda kuka sani, wannan shirin namu yana zaƙulo manyan shahararrun 'yan gwagwarmaya. To ranka ya daɗe, za mu so mu ji menene shi kanshi harkar online.
To, alhamdulillahi, mutane da yawa da dama so suna ta ji ana maganan harkan online online. So mutane har yanzu wasu ba su san menene harkan online ba, wanda wasu suna son su ɗan ji takaitaccen bayani dangane da wannan kasuwanci na online. Har kullum muna kira ga matasa masu tasowa, lallai hakika su yi ƙoƙari su shiga cikin wannan kasuwanci na online, wanda idan ka ɗauko rayuwar baya, an ce maka kuɗi ma za a iya tura shi ta waya da sauransu, ba za ka yadda ba. To amma har yanzu akwai masu ƙalubalantar harkar online. So shi yasa a cikin wannan shiri namu zan yi cikakken bayani dangane ma da menene harkar online. Harkar kasuwancin online ya kasu kashi-kashi da yawa, amma mutane da yawa da dama idan sun ji an ce a online business, to fa su ɗauka suke abu ne guda ɗaya a harkar online. To wanda harkar online ɗin nan ya ɗauki ɓangarori da dama. So zan ɗan yi misali da kasuwanninmu na nan garin Kano. Zan yi misali da kasuwar Sabon Gari, Kwari, Singa da sauran kasuwanni da dama da ake sai da abubuwa daban-daban. Wanda mutane da yawa da dama idan an ce harkar online suna ɗauka iya harkar crypto shine harkar online. Gaskiya ba haka ba ne. Harkokin online sun kasu kashi-kashi da dama, wanda masu kallon mu da sauraron mu, indai har suna bin mu daga farkon shirin nan zuwa ƙarshe, zan gaya muku gundarin menene harkar online. So zan ɗau ɓangare ɗaya, a musamman mutanenmu da yawa da dama idan ma an ce kana harkar online ko harkar crypto, so su suna ɗauka mining shine crypto. To gaskiya a nan ma zan ɗan ƙara faɗaɗa bayanai wanda za su amfanar da mutanenmu masu kallon mu da sauraron mu. So na farko za mu ɗauki shi kansa kasuwancin online. Kamar yadda na faɗa muku, kamar irin kasuwanninmu ne na Kano a Sabon Gari, Singa da Kwari da sauransu kasuwanni. So yadda za ka je ka sayi riga, a takalmi da sauransu dai, irin abinci da sauransu, duka harkan online babu abin da ba a saida. So shi yasa idan an ce kana harkan online, to mutane da yawa suna ɗaukan cewa abu ɗaya kake yi a harkan online. Kawai abin da aka ɗauka harkan online and digital, ko kuma in ce crypto. So gaskiya harkokin online, na gaya muku, ana sai da kayayyaki daban-daban, hatta kayan miya za ka iya siya ta online. To mun kai zamanin da dukkan mutanenmu masu kallon mu da sauraron bai kamata a ce ba wannan fanni ba su shiga cikinsa ba. So ina so in ja hankali. So kamar yanzu ne akwai wani kasuwanci da muke yi wanda ake ce masa menene ma sunan, zan iya ce ana samun kuɗi da WhatsApp, don ba zan ce ina samu ba, a'a, muna samun kuɗi da WhatsApp. So shi wannan WhatsApp ɗin sila ce ta hanyar samun kuɗi, amma da yawa da dama suna ƙalubalantar abin. So gaskiya ina mai bawa 'yan uwa matasa, ga wanda suke bibiyan mu a kafafen sadarwa, so gaskiya su tashi tsaye su shiga harkan online, domin akwai alkhairi sosai da sosai a cikin wannan tafiya. So kamar ɓangaren mu da muke a harkar online, kamar yadda na gaya muku, ta kasu kashi-kashi. Mu har ga Allah muna taɓa crypto, sannan kuma muna harkar digital. A bambancin da yake tsakanin harkar crypto da harkar digital a ɗan ƙalilan ne. So zaka ga duk wanda yake cikin waccan sana'a yana taɓa wannan, duka wannan guda biyu sana'o'in nan da muke. Zaka ga in mutum da yana harkar digital ɗin, zaka ga yana online, zaka ga yana crypto. Shi crypto kamar irin ka je irin su Bybit, su Binance, su OKX da sauran exchange, zaka iya zuwa ka je ka yi trade. Wasu kuma suna yin holding ne, za su je su siya coins da kuɗinsu, So amma fa mutanenmu su sun ɗauka mining shine crypto. Gaskiya mining ba crypto bane, kawai da yana da alaƙa da crypto. So maimakon idan ka yi mining, shi aiki ne, kamar a zuwa ɗauke ka ne aiki, a rinka biyan ka kuɗi duk wata ko kuma duk kullum, idan ka yi abu kaza za a biya kaza. Haka mining yake. To shi kamar kamfani ne zai zo ya ƙirƙiri a wani product nasa, ko kuma zai ƙirƙiri wani coin nasa, yana so wannan coins ɗin nasa ya samu karɓuwa a duniya. To sai ya ce, a'a, ina son in samu mutum miliyan 1 ko mutum miliyan 2 a cikin wannan kasuwanci, zan ɗauke su. So abin da muke so mu yi, su zo su yi participated a cikin wannan kasuwancin. Menene za su yi? Kawai abin da muke so, su rinƙa yi mana mining ɗin wannan coins ɗin, mu tara shi zuwa miliyan kaza. So shi wannan coins ɗin, da zaran an zo ana mining ɗinsa, ana mining ɗinsa, yana taruwa, darajarsa tana ƙara hauhawa. So yanayin yanda aka tara shi da yanayin yanda kai targeting ɗin abin da zaka tara, to sannan zaka zo ka tsayar da mining. So a sannan mutane za su amfani da abin da suka karɓa, kamar yadda na gaya muku, kamar albashi ne. So na farko, wasu suna yin tsari ne na 24 hours, wasu kuma suna yin tsari ne na 11 hours. Ya danganta da kowa da irin aikin da ya bayar. Sannan za a ce idan kai minti 20 ko minti 30, ga adadin coins da za a baka. Wannan coins din a lokacin da aka baka shi fa ba kuɗi bane, amma kana kyautata zato zai zama kuɗi. So da zarar lokacin da aka zo aka yi listing ɗinsa a kasuwa, kake da dama in an sa shi a exchange, kake da dama ka canza shi ya zuwa kai kuɗin ƙasar ka a ƙasar da kake. Shi yasa za ga shi mining kusan duk duniya kowace ƙasa suna yin sa. To shi yasa muke cewa shi ba crypto bane, yana da alaka da crypto. Domin kuwa ita harkan crypto kuɗi ake saka, shi kuma mining aiki za ka yi a baka coins. Wannan coins din in Allah ya sa ya kai gaci, wannan coins din ya yi daraja, ya shiga kasuwa, sai ya zama kuɗi, ka maida shi kuɗin ƙasar ka. To a taƙaice dai, kamar yadda na yi bayani, so kasuwanninmu na Kano, za ka je za ga wasu kayan abinci suke sayarwa, wasu kayan sawa. A kamar Sabon Garin, ka ɗauki Sabon Gari a Kano kaɗai ta ishe ka aya. Dan ka shiga cikin Sabon Gari, akwai masu sai da zinari, gold, azurfa, akwai masu sai da rediyo da kayan abubuwa da yawa, da turarruka da mayuka da atamfofi, duk akwai a Sabon Gari.
A taƙaice dai, online business ba yana nufin iya mining kamar yadda mutane suke faɗa ba, kamar yadda a baya aka yi coins da suka fito da dama, wanda mutane wasu sun samu kuɗi, wasu kuma suna zagin harkar online, wasu kuma suna kiran ma wannan kamar ire-iren ku da macuta, irin in mutum ya zurfi a harkar online ana ganin shi macuci. Abin ba haka bane.
Gaskiya ba haka bane. So da yawa da dama suna kalubalantar harkar online, wanda kuma harkar online ɗin nan, kamar yadda na yi bayani a taƙaice, tana da faɗi sosai. So akwai wanda ma idan ya ga kana samun kuɗi in dai ta online ne, shi fa gani yake yahoo kake ko kuma damfara kake. So da yawa da dama akwai masu yin wannan kallon. So shi yasa kullum muna ba matasa shawara. So ko da baka sha'awan harkan online, kai ƙoƙari kake bibiya, kake bincike, kake bibiya, saboda akwai abubuwan da za su ƙara maka ilimi wanda a nan gaba za su taimake ka. Maybe ƴaƴanka ma da suke tasowa dole sai sun koyi wannan abin. Maybe kai ka samu sauƙin koyar da su wani abin saboda ka samu ilimin sa ba. So da yawa da dama wasu zaka ga suna cewa a su ba su yarda da harkar online ba, su yarda su sa kuɗin su a online ba, wanda kuma idan da mutum zai tsaya ya nazari ya ga cewa to kuɗin ma da ake samarwa wai a yanzu wai a ina suke online yanzu? Yanzu a 100% kuɗin da yake hannun al'umma, wallahi tallahi 70% yana account, bai wuce 30% ne ba a hannun al'umma. To amma da yawa da dama mutane ba sa fahimtar hakan, ba sa ɗaukar wai wannan kuɗin ma da yake banki online. To gaskiya muna mai ba da shawara, matasa, ku tashi ku shiga cikin wannan harkar. Sannan harkar online kashi kashi ce. Duk wanda kaga yana magana akan harkar online, to ka bincika ka ji wanne yake daga ciki. Akwai wanda ma kaya za ka ga yana sayarwa, baya shi da shago, a iya online yake sai da kayansa. Akwai wanda za ka gan shi a online, in ka ɗauka za ka gan shi, za ka yi tunanin yana da katafariyar plaza ko yana da katafaren kanti, wanda samsam ba haka bane. A online kuma a online din ake siya da siyarwa, kuma ya samu riba sai har yayi abin da baka tsammani. To gaskiya da yawa da daman su akwai su irin su makamantan su. To harkar online tana da faɗi sosai.
To ranka ya daɗe, mu ɗan dawo baya kaɗan.
Na'am.
Ko me ya ja ra'ayinka ka shiga harkar online, kuma aƙalla ka kai shekara nawa kana wannan harka?
To gaskiya zan iya cewa abin da ya ja ra'ayina a harkar online abubuwa ne da yawa da dama.
Kaɗan daga ciki a taƙaice.
Kaɗan daga ciki zan yi bayanin su. So abin da ya ja ra'ayina a harkar online a taƙaice, zan iya cewa a baya na yi gwagwarmaya sosai ni ɗin nan. So har ga Allah ni ina da sha'awa akan harkar online. Zan iya cewa ina ji yanzu tun 2020 na shiga harkan online, ko kuma 2019 nake tunanin na shiga harkan online, ma'ana shekara ta 2019 nake tunanin na shiga harkan online. Sannan ba wai na shige ta dumu-dumu, ina da sha'awar ta domin ina jaraba, amma dai shiganta dumu-dumu mu shiga social media mu ringa tallata hajar mu, har muka shiga abin cikin ciki, muka shiga muka yi nisa a harkar, shine ina ji 2019 in ban manta ba muka shiga wannan harka. Sannan kuma dalilin da yasa na shiga wannan harka shine ina aikin kamfani. To sakamakon in kana aiki a ƙarƙashin wani zaka ke fuskantar ƙalubale iri-iri, wanda gaskiya mun sha wahala na rayuwa. So da yawa da dama wanda suka san mu, akwai wanda dole in kana abu wani ya san ka, ya san wane ne kai. So sun san irin wahalar da muka sha da faɗi tashi. So muna aikin kamfani, wani lokacin ma za ka zo a ce ba aiki, wani lokacin ma za ka yi aikin dai abubuwa su zo su tsaya, wani lokacin ma kai tsaye kuna aikin za a ce an dakatar da ku, aiki ya tsaya. To shine gaskiya ba na manta lokacin ina da mashin nake tunanin. So akwai wani abokin aiki na, shi kansa in ya ji wannan shirar ba zai manta lokacin da muka yi ta ba. Ko wani abokin aiki na sai nake ce masa, "Wane, gaskiya ni ina ganin zan rabu da aikin nan, zan sai babbar waya, saboda waya na ba za ta yi min harkokina na online da nake sha'awa ba." Yake ce, "Ni kwa wanne irin ganganci ne zai ɗauke ni in ɗauki mashin ɗina in siyar in sai waya?" Yace, "Eh wane, ba za ka sani ba, ni gaskiya ina da ra'ayi kuma ina da interest, kuma ina ganin wannan hanyar da zan bi za ta taimake ni a rayuwata sosai." To dalilin da yasa fa na shiga harkar online kenan. Sai na je na sai da mashin ɗina. Ba na manta mashin ɗin na nawa ma na sayar da shi. Ina tunanin abin da na sai da mashin ɗina 190,000 na sai da mashin ɗina. Sai na je na sai Samsung S20, A50, A52 kai, na sai Samsung A52. Yanzu na sai Samsung A52, ina tunanin ban yi wata 2 ba ina harkan online. Dai da na sai, ina ji lokacin na je kasuwa na siyo iPhone 12. Sannan kuma ban ƙara wata 2 ba na je na siyo mashin. Akwai wani mashin da ake ce masa Typhoon, a lokacin ana sai da ₦630,000 ne ko da 20, na je na siye shi. To har ga Allah harkan online tana da alfanu sosai ga matasa. Abubuwan da suka ja ra'ayina su ne kenan. Kawai ina ayyuka a ƙarƙashin wasu ban jin daɗi, wani lokacin za ka zo a ce ba aiki, wani lokacin dai abubuwa daban-daban su suka sa. Kuma daman ina da ra'ayi, ina da interest, ne yasa dalilin na shiga harkan online har muka kawo yanzu kuma ake damawa da mu.
To, ranka ya daɗe, idan na fahimce ka, kana so ka ci gashin kanka, dalilin da yasa ka bar aiki a ƙarƙashin kamfani kenan.
Wannan shine.
To, daga fara harkar online ɗinka zuwa yanzu, ko akwai ci gaba da nasarori da ka samu?
To alhamdulillah, ci gaba, to duk wanda yake kallon mu yake sauraron mu, in dai ka san na harkar online, ka san cewa na samu ci gaba sosai da dama, musamman su ma'aikatan da muka yi aiki da su. Ina gaya muku ba wai alfahari ba ma, wani yanzu yana iya shakkun ma ya zo ya ce ni zai zo ya mu'amala da ni, saboda sakamakon irin nasarori da aka samu. A cikin irin nasarorin da na samu, tun da muna yin abubuwan mu a gidan yan uwa, irin babu ma background ɗin da za mu je mu yi bidiyo a kalle mu, saboda mutane suna son su ga abu mai kyau idan za ka yi shi su tabbatar yaya kai abin yake a gurinka. A'a, kana samu ko ba ka samu. Har ga Allah, a wannan lokacin muna zuwa gidajen yan uwanmu mu je mu yi bidiyo, saboda mai mu zo mu yi posting a social media, saboda mu ƙara jan hankalin yan uwa da abokan arziki su zo su shiga harkar online ɗin. Saboda mu kuma harkar mu na online da muke yi, wasu ma abubuwan ba kuɗi ake sawa ba, ƙalilan ne daga cikin abubuwan da muke zuwa mu ce abubuwan nan kuɗi ake sa, wanda yake da ra'ayi zai yi, wanda yake da ra'ayi zai yi, yayi yayi. To su ne abubuwan da muke yi a harkar online. A cikin irin nasarorin da na samu a rayuwata a cikin wannan harka tamu ta online, wannan gidan TV da muke gabatar da wannan shiri, ni ne mamallakinsa, ko kuma in ce ni ne CEO na wannan gidan TV namu mai albarka. Bayan nan kuma wannan guri ya kasu kashi biyu, wanda a ɓari na hagu akwai ofis ɗinmu na harkan online wanda muke gabatar da 'yan abubuwanmu na harkan online. To gaskiya mun samu nasarori da dama a cikin wannan tafiya tamu ta harkan online. Yasa har kullum duk magana da zan yi a group da sauran social media platform ɗina, zan yi magana akan cewa mutane su tashi su dogara da kansu cikin wannan harka tamu ta online. To wannan dai shine takaitacciyar nasarori da na samu a harkan online, wanda kuma ina alfahari da haka sosai da sosai.
To ranka ya daɗe, gashi dai an samu nasarori da yawa, alhamdulillah. A cikin nasarorin da ka samu, za mu so mu ji ko akwai mota ne da ake hawa ko kuma Irin dai abin da yake jan hankalin mutane, musamman matasa masu tasowa, zaka ga babban abin da ya fi ruɗar su, su ga suna da mota, irin manyan wayoyin nan, ko kai ma Allah ya sa ka mallaka. Sannan kuma bayan haka, ko akwai ɓarin academic da kuke yi na koyar da matasa, ko kuma wata shawara ko gudunmuwa da kuke ba su a rayuwarsu?
Na'am. Alhamdulillah, wannan tambaya da kika yi mun, hakika na ji daɗin ta. So nakan samun irin wannan tambayoyin. So na farko, tambaya da kika yi mun magana ta mota. So na mallaki mota ta kaina ta sanadiyar wannan harka na online, wanda dalilin da ya sa na rabu da mota na ɗan ƙaramin dalili ne ya sa na rabu da motata, amma na mallaki mota ta wata kaina wadda na siya a wannan harkan online. Sannan kuma mu dawo ɓangaren maganar waya. A yanzu haka waya da nake riƙe, masu kalamar sauraron mu, ko ce alfahari, mu da waya muke neman kuɗi. So shi yasa duk tsadar waya ni ban ganin tsadar waya. Lokacin da iPhone 16 ta fito haka, na je na cire kuɗi, na je na sai iPhone 16 Pro, amma ba Max ba, saboda ni bana son doguwar waya. Sannan a ɓangaren kuma na Android, ina da Fold 4, a Samsung Galaxy Fold 4, wadda a yanzu haka ma ita ce a hannuna da muke program ɗin nan da ita. Alhamdulillah, gaskiya na san wayoyi, musamman ma wayar iPhone, tana jan hankalin matasa sosai. A za ka ga wasu ta sanadiyar wannan wayar suna iya kisa, wasu suna iya zuwa su ɗau kayan wani, to da sauransu, musamman matasa ma, wai kuma ba wai iya matasa maza ba, musamman har ga mata. So mata ma suna iya zuwa su je su aikata abin da ba shi kenan ba akan wannan wayar iPhone. To muna mai ba da shawara, in dai har zaka dogara da harkan business kowane iri ne, walau ta online ne, walau physical ne, in dai zaka dogara da wannan harkoki, zaka tsaya da ƙafafuwanka. To kun dai ga irin gwagwarmayar da muka yi kawo yanzu. Wani lokacin abin da yake burge ni, yake sa min farin ciki, ina tafiya zan haɗu da mutum ya ce, "Wane kai ne wane?" In ce masa ni ne wane. Ya ce min ya samu nasarori da dama ta sanadiyya ta. Wani zaka ga ya ce ya mallaki jari, wani zaka ga ban san mutum ba, ban ma san sa ba. Wallahi har kullum kusan duk sanda na fita ina karo da mutane, kuma hakan yana ƙara min ƙwarin gwiwa. Wani lokacin sai in ji ma zan iya barin harkan wallahi, amma irin wannan wallahi shi yake ƙara min ƙwarin gwiwa, ce wai kenan su akwai mutane sosai da suke amfana da mu, har ma sun samu wani abu a rayuwarsu. Wani lokacin kuma a wani zai tura maka da message ya yi maka godiya, ya ce ya samu alkhairi kaza kaza, wani ya ce ya mallaki kaza, wani kuma addu'a zai maka kawai saboda yana son ka dan Allah, billahi ilallahi. Wani ma baya yin abin da kake kawowar, amma kawai shi ya je yana son ka saboda Allah. So gaskiya irin wa'annan su suke ƙara mana ƙwarin gwiwa sosai a harkar online. Wani lokacin ma zaka ji kamar zaka bar harkar, saboda gaskiya duk abin da kake shi ka samu ƙalubale. So ni babban ƙalubale na a harkar online, so za ka ga wasu sun zo comment ɗinka sun zage ka, ko sun ce ma ɗan nan fara, ko sun ce maka macuci. Har ga Allah irin wannan abun so a baya ya ɗan dame ni, amma sai na ga tunda harka muke ta al'umma, dole ne sai mun yi haƙuri mun kau da kai a irin wannan abubuwan da suke faruwa. Amma idan ka kallaci masu faɗar hakan, masu sa albarkan sun fi yawa. Shi yasa muke aunawa da hankali. So da yawa da dama mu irin abubuwan ma da muke kawo, saboda me, mafi yawanci ana cikin wata rayuwa, akwai abubuwa da muke nomawa wanda ake aiki na online website ne, ba ma kuɗi ake sa ba, za ka zo ka yi aiki kuma a biya ka nan take ka cire kuɗin ka. Har ga Allah mun fi gabatar da irin wannan saboda mu taimakawa mutanen da suke ƙarƙashin mu. Kuma abubuwan ma da ake sa kuɗi, wani lokacin mun kawo su a baya muna ba wa mutane shawara. So saboda take risk ne, saboda duk wani abu da kuka sani yana da risk, ba wai iya harkan online ba ne ba. So muna ba da shawara in kana da ra'ayi, saboda gudun abin da zai je ya dawo. Babu wani abu da ba shi da ƙalubale a rayuwar nan. Shi yasa har kullum muke ba matasa shawara. So duk abin da za ka yi, ka dogara da kanka, ka tsaya da ƙafarka. Kuma duk abin da za ka yi shi, ka ɗauke shi ka yi shi da zuciya. To in dai da zahiri za ka yi shi, irin yanzu wani zai kallaci irin walwalar da nake ciki, maybe zai kallaci irin sutura da take jikina, so lokaci ɗaya ya ce ai harkar wallahi nake, shi ma kawai yana shiga. To gaskiya ba haka ba ne. To muna mai ba mutane shawara, a idan ka ji daga lokacin da muka fara gwagwarmayar nan, za ka yi mamaki. Za aƙalla yana da kusan shekara 7 a cikin harkar nan muna gwagwarmaya a harkar online, wanda nasarorin ma wasu za mu ce daga baya ne muka same su, duk da Allah ya mana nasibi a cikin harkar. To muna mai ba wa matasa shawara gaskiya sosai da sosai a cikin wannan tafiya.
Kamar yadda ka faɗa, kowane ko a komai na rayuwa ma akwai wannan samu da kuma ƙalubale a cikin shi.
Na'am.
To kamar yadda ka faɗa, kaɗan daga cikin Ƙalubalen da kake fuskanta shine mutane suna zuwa ƙasan comment ɗinka suna maka kalamai na ɓatanci, wanda dama kuma harkar jama'a ta gaji haka.
Gaskiya ne.
To, bayan haka, ko akwai wani abu da yake kawo maka koma baya a wannan harka taka?
To, gaskiya ni zan iya cewa sakamakon ina da group. So mafi yawanci ma akwai abubuwa da dama da za mu zo mu kawo wa mutane na alkhairi. So wasu suna jahiltar abin. Amma ni dai zan iya cewa a yanzu ni ba ni da wani ƙalubale, fata na da mutane fatan alkhairi. Ƙalubale na shine wannan da mutane suke yi, wanda kuma mafi yawancin harkar online nan mu ba ma mutane dole, za mu ce wanda yake da ra'ayi ka da interest ya zo ya shiga harkar nan ya sami irin alkhairin da ake ciki. Kuma muna magana har kullum, ba mu ba a harkar online ba shi ba, a mutanen da suke harkar online dubunnai, akwai wanda ma ba sa yi da Hausa. Mu da yake mun ɗauki harshen mu na Hausa shine muka iya, shi muke gabatar da wannan harkoki namu na online. A kullum muna mai ba wa matasa shawara, ku shiga dai harkar online, ku shiga harkar online, sannan ku nemi ilimin harkar. So da yawa da dama wasu suna shiga harkar ba ilimi. So wani ma zaka ji ya zo ya tallata abu, kawai zai ce ma link ɗinsa zai sa maka a profile ɗinsa ko a wani gurin, ba wai gurin ba wanda zai koyar da kai ba domin kake samun ilimi akai akai. Kun ga wannan abubuwan da yawa yana jawo mana zagi. So wasu za su zo su tallata abu ne kawai su sa link a comment section ko a profile ɗinsu, kawai ka zo ka ɗauka ka rijista, to baka sanya za ka cire kuɗi ba. To wannan abubuwan yana kawo mutane su zage mu. To mu har kullum in muka yi abu ma za mu zo mu ce, to in kana son kake samun class namu. So amma na manta ma a baya kin tambayan muna da wani academy. Tabbas muna da academy, amma academy namu mu fa ba zuwa ake subscribing ba, ba kuɗi ake biya ba. Kawai zuwa za ka yi kai following, kake sauraron abubuwa da muke kawo na alkhairi wanda muke amfani da al'umma, domin dan jama'a muke. So har kullum ko private ka biyo ni kace in tura maka da link, zan ce maka ka je ka shiga group ɗin mu, link yana ba, saboda wannan ne zai taimaka maka duk wani da abu da aka kawo in kana bibiya zaka ke samun information dangane da wannan abun, ba za ka yi asara ba, ko da kuɗi ka saka kuma ko da ba kuɗi ka saka ba, domin lokacin ka ma ai haƙƙin ka ne. So in ka je ka ɓata lokacin ka baka samu kuɗi ba, duk da haka an cutar da kai ko kuma ka cutar da kanka. So abubuwan da muke ba mutane shawara shine suke bibiya duk wani wanda ya kawo maka wani abu, ka nemi inda group ɗinsa yake, ka je ka nemi group ɗinsa ka shiga, domin za ta iya yiwuwa yana da group da yake gabatar da abubuwa da yawa da dama, wanda in baka cikin group ɗin, ko da ka yi abun ko kana da kuɗin ko ma free ne ka samu kuɗin, ba zai ciru ba kuma ba zai maka amfani ba. Gaskiya shine wannan dai abubuwa dai da muke fuskanta har kullum, ko muna ba mutane shawara suke ƙoƙari duk wanda suka je yana tallata harkar online, to su nemi group ɗinsa su shiga. Wannan ne yake taimakawa sosai da sosai. Za ka ga duk abin da ka shiga ka samu nasara a kansa, ko da ba yawa ne sai ka amfana in dai har kana bibiyar group. Yasa har kullum mu guri biyu ne zan ce ko guri uku, guri uku ne nake kawo update ɗina. Na farko zan iya cewa YouTube, sai na biyu WhatsApp group ɗinmu, sai na uku Telegram group ɗinmu. Dole ne duk abin da muka kawo ɗaya daga can zaka same shi a can. Shi yasa in baka yin WhatsApp kana yin Telegram, in baka Telegram kana yin WhatsApp, in baka WhatsApp kana YouTube. To kaga ko dole zaka samu wani abu, tunda mu abin nan ba wai dan mutum ɗaya muke. A yanzu haka magana da nake, ina da message kusan 25,000 wanda a daga sati 2 zuwa yanzu ya taru, kuma ba wai ba ma yin reply ne ba. Babban abin da muke yi, mu duba mu ga waye yayi magana mai amfani wadda mai ma'ana ce, sai mu shiga in Allah ya kai idan mu gurin. To gaskiya mutane har kullum ina bayani a group a rinka uzuri. To kar ka ɗauka a ni ɗin nan da kake magana da ni ko ni ɗin nan da kake jin bayani na kake ɗauka a WhatsApp ɗina ɗaya ne da naka ko kuma da sauransu, ba ɗaya ba ne. In kana chatting da mutum ɗaya, biyu, uku, ka sani ina chatting da mutanen da suka haura 20,000, amma ba kowanne ne ba za ka yi reply. Wani in ka buɗe in magana ce mara ma'ana ba za ka yi reply ba, ka tafi mai ma'ana. In wani taimako za ka bashi, ka bashi. Amma in dai mutum zai zo ya magana, wani ma sai ya shiryo maka voice 10 kusan minti biyar biyar, kaga ba zai yiwu ba. Har kullum muna mai ba da shawara, in kana ɗalibi a harkar online, to sai ka zama mai haƙuri kuma ka zama mai naci, ka zama mai lura, kuma sai ka zama mai juriya, mai haƙuri. In ba haka ba, duk tafiyar da za yi wallahi ka dawo sai ka bar harka kuma ba za ka amfana da komai ba. To haƙuri da juriya, mafi yawanci mutanen da suke tare musu yi mana godiya. Wallahi akwai wanda muka haɗu da ina tunanin yau kwana 3, na je wani restaurant zan ci abinci, yake gaya mun cewa shi kaman ya sani. Sai ke cewa ba kai ne wani ba? Zai ce masa eh, ni ne. Yace wallahi na bibiya na, yana subscribing ɗin group ɗina na Telegram sama da shekara kusan 4. Yace yana amfana sosai da sosai. To kaga irin wa'annan me ya kawo hakan? Haƙuri. Ya daɗe yana bibiya kuma ya yi haƙuri, hakan ne yasa har ya samu nasarori a cikin wannan tafiya ta mu ta online. So gaskiya muna mai ba mutane shawara, to wanda yake bibiyan mu, in kana bibiyan mu ba wai kawai ka ji surutu ba ko ka ji bayanan da aka yi wani program kawai ka wuce. A'a, in ka ji program ɗin ka ji menene ma'anar yanzu. To Hakan zai taimaka maka ka sami ilimi, ko da ba za ka yi ba, za ka amfanar da wani. Wani naka zai iya zuwa ya tambaye ka wai menene harkan online ɗin. Zai da yawa da dama mutane suna mai da kansu baya sosai, mutane suna mai da kansu baya, wanda kuma ya kamata an zo zamanin da mun wuce wannan shafin. Wannan shine ne bayani a taƙaice. Amma yanzu ni ba ni da wani matsala da mutane, sai fatan alkhairi da kuma addu'a da ake min, ni ma kuma ina musu fatan alkhairi.
To kamar yadda kake harkar online kuma ka daɗe a cikinta, shin a ina ka fara harkar online?
To, alhamdulillah, na yi rayuwa a garuruwa da dama daban-daban, wanda na faɗa muku idan na dawo kan rayuwata zan muku bayanin irin ƙalubalen da na sha kafin ma in dawo kankin magana harkan online na business ɗina. So a ɓangaren karatu mun yi gwagwarmaya da mun yi karatun addini daidai gwargwado. So na yi karatu a Abuja, akwai wani gari da ake ce masa Kuje. So na je na yi karatu a nan, karatun addini fa na yi. Na yi shekara kusan 8 ina karatu a nan. Daga nan baya na dawo Jigawa, na shekara 5, sannan kuma na dawo nan garin Kano. A yanzu haka ina da kusan shekara 9, ina dai kusan shekara 10 wanda zan iya cewa a garin Kano na fara wannan harka na online. So gaskiya kuma na yi bayani a baya abubuwan da suka burge ni, su suka ja ra'ayina na shiga harkar online. Ɗaya daga ciki shine aiki a ƙarƙashin wani da kuma yanayin abubuwan da muke fuskanta, yau ka zo gobe ka zo a ce ba aiki. Hakan ne bani dama na ga cewa ya kamata in nema ma rayuwata mafita, shine yasa na shiga harkar online.
To kamar yadda ka fara, ka yi gwagwarmaya, ka kuma je garuruwa da dama. Yanzu kuma gashi kana harkar online a Kano. Shin dama kai asalin ɗan Kano ne?
To gaskiya ni a taƙaice ne ba ɗan Kano ba ne. Ni mutumin Jigawa ne, amma inda nake rayuwa shine a garin Kano, amma ni haifaffen Jigawa ne.
To wannan sana'ar da ita kake riƙe iyalanka, kama daga mata ko ƙanne ko iyaye, sannan kuma aƙalla adadin mutane nawa kake tallafawa a ƙarƙashin ka da sanadiyar wannan kasuwanci?
To, alhamdulillah, kamar yadda kika yi magana, iyali, har ga Allah a yanzu dai bani da iyali, amma akwai ƴan uwa da abokan arziki, iyayenmu duk suna nan raye, wanda kuma iyayenmu su ma suna da dama daidai gwargwado. Ni ɗin ne dai na ga cewa ina da ra'ayi a wannan harkar. Iyayena ni a yanzu ma zan iya cewa su suke taimako na duk damar da nake da ita. So in ma da wani taimako da zan yi bai wuce kyautata ba, amma ba wai don ba su da shi ba ko don suna da shi ba. So tsakanin ɗa da mahaifi akwai kyautatawa. So gaskiya kamar yadda kika tambaye ni ina wani taimaka musu da sauransu, ni dai zan iya cewa ba irin dama ta, a'a, su suke taimako na, sai dai irin kyautatawa ta ɗa da mahaifi ni nakan iya yin wani abu wanda za su ji daɗi domin su samun albarka, har kullum kuma suna samun albarka yadda ya kamata. Lallai haƙiƙa ‘yan uwa kuma suna jin daɗin irin nasarorin da muka samu a rayuwa. Duk da duk lokacin da ka ɗauko abu, ‘yan uwanka za su kallaci kai ba komai ka rasa ba, so za a rinƙa ƙalubalantar wannan abu da kake. Lallai na samu ƙalubale sosai, an so a hana ni wannan harkar, wanda kuma muka zauna aka samu wanda suka san harkar da fa'idojin abin aka fahimtar da su, shikenan aka ƙyale ni ma nake wannan harkar. Wanda an gane cewa ba wani matsala ba ne, ba ni da wani damuwa da wannan matsala da nake. To shine dai a taƙaice.
Tambayar da na yi maka ta ƙarshe baka ban amsa ba. Aƙalla adadin mutane nawa kake tallafawa a ƙarƙashin wannan kasuwancin da
To har ga Allah yanzu idan na ce miki ga mutanen da nake taimakawa a cikin wannan harkar, na yi ƙarya. Eh, ba su da adadi. So idan kin koma irin social media handle ɗina, so aƙalla a yanzu ina da subscriber ko kuma in ce ina da followers kusan mutum 600,000, wanda ‘yan kaɗan ne ba mu a ɓangaren TikTok kenan. In mun koma ɓangaren YouTube, muna da subscriber kusan mutum 40,000. In mun koma ɓangaren Telegram, wanda ba dan ma dai Telegram ɗina ya samu issue ba, da ina da subscriber kusan mutum 100,000. To amma dai a yanzu wanda ya na buɗe sabo bai daɗe ba, ina da subscriber mutum 20,000 da kusan ɗaya ne. Sai kuma in mun dawo WhatsApp, ina da group aƙalla sun kai guda 30, group group na WhatsApp da kuka sani. Daga baya ne na canza shawara, ina tunanin watan nan da ya fita na buɗe channel, sakamakon WhatsApp sun ba da wata dama da zaka buɗe channel, ita kuma ba ta da adadin mutanen da suke shiga. Na buɗe channel wadda take ɗaukar mutane, a yanzu dai ina da mutane kusan 12,000 a cikin wannan channel nawa na WhatsApp. To kin ga yanzu irin wannan idan na ce wai ga mutanen da nake taimaka, na yi ƙarya, ban san adadin su ba. Su dukka wannan mabiyan, duk wanda ke ga yana bi na saboda harkar online ne.
Ni ba wai wani account na siya wai mai followers wai dan in zo in tallata haja ta ba. Wannan abubuwan daga ɗaya, biyu, uku muka fara, musamman TikTok. Duk wanda yake kallon TikTok, ko da ba harkar irin comedy yake ba da sauransu, mutane da yawa sun sani. To amma mu ba harka ne ma muka ɗauka ta entertainment ba, shi yasa za ku ga mutane ba su san mu ba irin kamar yadda aka san yan comedy da yan wasan barkwanci da sauransu. Mu muna harkar business ne, saboda shi business ba kowa ne ya cika bawa wannan abu muhimmanci ba, musamman matasan mu sun fi son abu na shirme, na shiririta, shi suka fi bashi attention. Domin gaskiya mu mun tsaya ne akan harkan online ɗin nan, kuma akan da aka san mu. Duk wanda yake bibiya na a harkan, wallahi ban cire mutum ɗaya ba, daga zero har zuwa mutum 500,000, duk wanda yake following ɗina yana following ɗina ne akan harkan online. Kin ga mun samu nasarori da dama. YouTube, Telegram, WhatsApp, iya nan nake baza hajarta. Duk da dai ina da account a Facebook, amma ni ban ba Facebook muhimmanci ba da sauransu. Amma dai nan ne na fi ƙarfi, a nan na fi gabatar da abubuwa na wanda muke taimaka ma al'umma. Mutanen faɗin duniya nan da yawa suna alfahari da irin abubuwan da muke kawo.
Ga kuma ofis, shi kuma adadin mutane nawa ne a ƙarƙashin ka a wannan ofis?
To har ga Allah, ofis ɗina a yanzu haka ma ba zan iya ce miki ga iya adadin mutanen da suke amfana ba, saboda akwai 'yan uwa da abokan arziki wanda suke zuwa mu yi aiki da su, wanda muke biyan su. Duk da dai kawo har yanzu mu gama processing ɗin abubuwa da dama ba, wanda muna nan insha Allah za mu fi da tsari. Aƙalla ofis ɗin namu za mu ɗauki kusan mutum 10 aiki, wanda kowa za mu bashi aikinsa, wanda ƙarancin albashin da za mu yi insha Allah muna kyautata zato in dai komai yana tafiya mana daidai shine ₦100,000. Kin ga wannan ma ba ƙaramar nasara ba ce, wanda da yawa da dama muna aikin da su, kuma kowanne idan da lissafi za mu yi abin da muke biyan su a yanzu, idan albashin za mu yi ba za su samu wannan kuɗin ba. So hakika mutanenmu da suke aiki da mu, kawo su cameraman ɗinmu da sauran dai mutane da yawa masu editing namu, suna alfahari da mu, suna jin daɗin wannan tafiya sakamakon irin alkhairan da muke musu, saboda su ma suna ba mu gudunmawa yadda ya kamata a rayuwarmu.